Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Da farko sunana Murtada Umar Ishaq. Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka yi maku alkawari cewa za mu ci gaba da kawo muku jawabai da suke magana akan Ghadir Khumm. To insha Allahu yau za mu yi magana akan hakikanin abin da ya faru a Ghadir Khumm, tare da hujjoji da dalilai da suke nuni akan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya Imam Ali a matsayin wanda zai gaje shi a bayansa, tare da cewa shi wannan nasabtawan ko wannan sanyawan umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda zai gabatar mana da wannan jawabi shine Malam Muhammad Maharas. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallo da saurare, insha Allahu a yau za mu yi magana ne dangane da abin da ya shafi hadisin Ghadir Khumm, wanda a darasin da ya gabata ko kuma zaman da ya gabata mun yi magana ne dangane da ayoyi da suka yi magana akan shi Ghadir Khumm ɗin, wanda malamai suka nuna cewa sun sauka ne a wannan lokacin, da kuma dalilai da suke ƙarfafa haka ɗin. Saboda haka a wannan wuri ɗin mun yi bayani cewa yadda ta kai hagga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya yi bayanin addini kuma ya yi ma mutane bayani cikakke, sai ya zama na cewa ya kama hannun Imam Ali alaihi salam, ya riƙe hannun shi, ya ɗaga sama da yanayin da hamma ana hangen gashin hammatarsu. Ya zama na cewa ya isar da wannan saƙo ɗin, yake cewa: "Alastu aula bikum min anfusikum?" Wato ashe ba ni ne na fi cancanta a gare ku fiye da kawukanku ba? Bayan ya gama wannan da yake cewa, to duk wanda ni ne na fi cancanta a kan shi fiye da kan shi, to wannan Alin shi ne ya fi cancanta a kan shi fiye da kan shi. Wato Imam Ali alaihi salam shi ya fi cancanta a kan kowane mumini fiye da shi kan shi mumini din. Saboda haka wannan dai shine abin da hadisin ya kunsa. Shi wannan hadisi din muna iya, kamar kowane hadisi, mu kalle shi ta fuska guda biyu. Fuska ta farko shine ta fuskacin sanadi, ma'ana waɗanda suka ruwaito hadisi din. Fuska ta biyu kuma shine ta fuskacin matani, wato ma'ana abin da hadisin ya kunsa. Ta fuskacin sanadi, tunda ba hadisi ba ne da yake hadisi na mutum ɗaya ko mutum biyu, to babu buƙatan ma a tsaya ana ɓata lokaci. Hadisi ne da sunna da shi'a kowa ya yarda cewa wannan hadisi ɗin tabbas ya faru kuma ya afku ɗin, kamar yadda aƙalla akwai sahabbai sama da mutum 110 waɗanda suka rawaici wannan ruwaya ɗin, kuma wurare mabambanta ma sun tashi sun ba da shaida akan cewa lallai sun ji wannan ruwaya ɗin kuma suna wajen ma abin ya faru. Sannan kuma akwai aƙalla tabi'ai mutum 84 waɗanda su ma dai duka an ruwaici wannan ruwaya ɗin ko kuma wannan abin da ya faru daga gare su. Idan ko muka koma ta fuskacin malamai na tarihi da na hadisi na duka ɓangaren, musamman ahalus sunna, aƙalla sama da mutum 300 ne suka ruwaici wannan abu ɗin, wannan ruwaya ɗin. Saboda haka shi yasa ma ta fuskacin ta ko'ina, hatta makiya Imam Ali alaihi salam na daga malamai waɗanda suka shahara da ƙiyayya a gare shi sun sallama da cewa lallai wannan hadisin babu ko kokwanto akan cewa lallai ya faru kuma lallai gashi. Saboda haka ta fuskacin sanadin hadisi muna iya mu ce ba ma shakka lallai abin da ake cewa ya faru a Ghadir Khumm ba wani malami da yake inkarin abin ya faru, kuma babu wani marwaici da ya inkarin ko ya zo da wani abu saɓanin wannan. Sai dai ta fuskacin abin da ya shafi matani, bisa al'ada kamar yadda waɗanda suke son su kora wata falala ta Ahlul Baiti alaihimus salam suke yi, ko dai su ƙirƙiri wannan falala ɗin su danganta ta ga wani, ta yadda idan ka ce Imam wane yana da wannan falala ɗin, sai su ce to ai ba falala ba ce, wane ma na da ita, sai su jawo wannan hadisi ɗin da aka ƙirƙira. Ko kuma ya kasance sun sa shakka a maruwaitan hadisin su ce wane bai inganta ba, ko kuma a ce ai bai zo a cikin manya-manyan littattafai waɗanda suka ingantattu ba, waɗanda suka kawar da kai ga wannan ruwaya ɗin. Ko kuma idan wannan bai yiwu ba, to sai a tafi kan abin da hadisin ya ƙunsa, abin da ake ce ma matani. Sai ya zama na cewa ga abin da hadisin yake nuni, amma sai a ce ba haka yake nufi ba, sai a juya ma'ana ɗin a ce ai kaza Yanzu annabi yake nufi. Kamar yadda na san akwai hadisi da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, wato na hore ku da bin sunnata da kuma bin sunnar khalifofina waɗanda suke shiryayyu kuma masu shiryawa. Saboda haka babu wani hadisi da annabi ya ce waɗannan khalifofi shiryayyu masu shiryawa su ne waɗannan guda hudun. Sai malamai kawai suka ce wai ai wa'annan guda hudun ake nufi, khalifa na farko da na biyu da na uku da na huɗu da kuma kila ƙari daga gare su. Amma dai abin da muka sani, waɗanda ta tabbata su ne khalifofin annabi, to su annabi yake nufi da ayi riko da sunnan su, ba wai waɗanda su malamai ko mutane suka ce su annabi yake nufi a wannan hadisin ba. Don haka ana samun irin wannan. Saboda haka shi ma wannan hadisi na Gadir, bayan ya gagara ta fuskacin marwaita, sai aka dawo kan abin da ya kunsa. Nan ma ya gagara, sai ya zama na cewa ana ta kai kawo akan wata kalma da ta zo a cikin shi wannan hadisi din, wato kalman maula. Saboda ita kalman maula, kamar yadda yake a Larabci, kalma ce da take da ma'anoni da dama. Daga cikin ma'anoninta, misali, tana zuwa da ma'anan bawa ko kuma wanda ya yanta bawan, duka ana ce da shi maula. Kamar yadda wannan sanannen al'amari ne, za a ce wane maulan wane, misali, sawa'un ma'ana bawan shi kenan ko kuma wanda ya yanta shi. Hakanan tana zuwa da ma'anan ɗa ko ubangida ko makwabci ko ɗan baffa ko ma baffan kanshi ko masoyi ko mataimaki da sauran irin waɗannan ma'anoni ɗin waɗanda suke masu yawa. Ko kuma ta zo da ma'anan wanda ya fi cancanta, wato wanda ya fi cancanta da abu, ana kiran shi da maula, wato maulan wannan abu. Saboda haka kai ka wanda ake tsakanin akan wannan ma'ana ɗin, shin kalmar maula tsakanin sunna da shi'a da ta zo a wannan hadisi ɗin, shin tana nufin masoyi ne ko tana nufin wanda ya fi cancanta da muminai akan kawukansu, ma'ana wanda yake da haƙƙin tasarrufi ne ya ce masu su yi ko su bari kuma su karɓi addini daga hannun shi, ya zama na cewa ma'ana yana da komai da komai a kansu kamar yadda manzo yake da shi kenan? Saboda haka shine saɓanin da akwai. Ahlus sunna suka ce kalmar maula a nan da manzo yake cewa man kuntu maulahu fa haza aliyun maula, to yana nufin masoyi ne. Su kuma malaman shi'a suka ce a'a, yana nufin wanda ya fi kowa cancanta fiye da kan mutum kenan, wato ya fi mutum cancanta da kankin kanshi kenan. Saboda haka wa'annan akan wa'annan ma'anoni guda biyun ne ake ja'in jaɗin. Sai dai kamar yadda malamai na ɓangaren shi'a da suke ƙarfafan waccan ma'ana ɗin ta cewa ya fi cancanta, suna da dalilai da suke kafawa ta fuskoki guda uku. Ma'ana fuska ta farko bisa la'akari da lafazi da yadda abubuwa ɗin suka faru. Fuska ta biyu shine bisa la'akari da yanayi abubuwan da suka faru, abin da ake ce maƙara'in, wato yanayin da abin ya faru yana taimakawa wajen a fahimci me mutum yake nufi idan ya magana. Sai kuma fuska ta uku shine abin da su waɗanda aka yi ma maganan suka fahimta. Saboda idan ka ce tana nufin masoyi, to za mu ga cewa su da aka yi ma maganan ƙila ba su fahimci haka ba kamar yadda ruwayoyi suka nuna. Saboda haka a bisa wannan muna iya mu ce kalmar maula ta wannan hadisi ɗin tana nufin wanda ya fi kowa cancanta da kanshi. Na farko, bisa la'akari da abubuwa ko ƙara'in na yanayin lafazi da yanayin yadda magana take a wannan lokaci ɗin, muna iya mu ce kamar yadda suke cewa, na farko shine idan muka kalli hadisin man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu, ya zo ne an jona shi ne ko abafi ne akan alastu aula bikum min anfusikum. Wato ashe manzo yake tambayan muminai ko musulmai a wancan lokacin, ashe ba ni ne na fi cancanta akan ku fiye da kawo kanku ba? Saboda haka wannan maganar da ya faɗi, me kalman aula take nufi a nan? Yana nufin wanda ya fi kowa cancanta da tasarrufi a kankin kanshi kenan. Saboda haka idan ya zama haka, adafin faman kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu, to ya fi dacewa ya zama ya dace da siyaki din, saboda zai zama kaman magana ta yi wani iri, manzo ya ce masa ashe ba ni ne na fi cancanta a gare ku fiye da kawo kanku ba? Bayan ya tambaye su wannan da ma'anan tasarrufi sun fahimci wannan, ya ce to duk wanda ni ne masoyin shi, to Ali ma masoyin shi ne, ko ba haka ba? Saboda haka wannan ba su fahimci wannan ba. Kuma soyayya ma tsakanin musulmi da musulmi ai abu ne ma wanda dama can akwai shi. Kuma duk wanda yake son manzo ai zai so Imam Ali, wanda ma yake son Imam Ali zai so manzo. Haka ma musulmai a tsakankanin su masoyan juna ne. Kamar me amfanin manzo ya ƙara riƙe hannun Imam Ali ya ɗaga ya ce duk wanda yake ni masoyin shi ne, to wannan Alin ma masoyin shi ne? Saboda haka haɗa maganar da aka idan muka kalle ta, ni ne na fi cancanta akan ku fiye da kawukan ku, to don haka duk wanda ni ne na fi cancanta, to Ali Alaihi salam shine ya fi cancanta a kan shi fiye da kan shi. Wannan shine wato yanayin lafazi na farko kenan. Abu na biyu shine huɗuba ɗin, kamar yadda muka ce, doguwa ce. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikinta cewa an kusa a kira ni, ma'ana na kusa in ansa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana zai yi wafati kenan, zai rasu. Kuma kamar yadda muka ce dai, tsakanin wannan abin da ya faru a Gadir Khum zuwa wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi bai wuce kwana 70 ba. Saboda haka wannan yana nuni akan cewa wannan abin da ya faɗi kamar yana nuna masa khalifa ne ko wanda za su bi a bayan shi, saboda babu ma'ana a ce a tara wannan adadin mai yawa ba da irin wannan hadafin ba, sai kuma a faɗi wani abu wanda yake na daban. Saboda haka wannan dai suna ɗaya daga cikin abubuwa ɗin. Kuma idan muka koma za mu ga a cikin wasu hadisai ɗin irin waɗannan lafazin ya zazzo. Kamar misali hadisin da manzo yake cewa "Aliyu minni wa ana min Ali", ko kuma ana "Aliyu minni wa ana min Ali", ko kuma "Aliyu waliyu kulli mu'minin ba'adi". Misali irin waɗannan hadisai ɗin waɗanda suka zo da lafazin waliyi ba a wannan wurin suka fara zuwa ba. Saboda haka wannan dai yana nuni akan cewa waliyu kulli mu'minin ba'adi, ma'ana majibincin kowane mutum a bayana, da kalman wali a nan wannan hadisi din da kuma lafazin ba'adi da take nuna bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duka za su iya ƙarfafan waccan ma'ana din da muke magana a kanta. Wannan ta fuskacin abin da ya shafi wato abubuwa da za mu iya kalla a lafazin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana, mu ce lallai abin da yake nufi da maula a nan shine wanda ya fi cancanta, ba wai masoyi ba kamar yadda wasu suke cewa. A nan za mu sa aya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, malam ya ɗebo bayani, sai dai kash, lokaci ba zai bar mu ba. Don haka za mu dakata a nan, sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.